أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To, abin da ya faru a jiya inda isa ta kwana shine shi annabin Allah annabi Yakuba sako ya zo masa cewa ɗansa annabi Yusufa yana na lafiya lau, ƙaninsa ma suna tare da shi, babban ɗan ma yana tare da su gaba ɗaya. Ga ido kuma ya wartsake ya gani, ga bishara ta zo. Me ya rage? Sai saƙon cewa kuma ya ce ku taho gaba ɗaya, yana nan yana jiran ku. Shikenan annabi Yaquba da shi da ƴaƴansa da iyalansa gaba ɗaya kaf sun taho Misira. To a nan har ma sun zo Misiran ma Allah yana ba mu labari a nan a cikin wannan ayan ma gashi nan sun shigo wajen annabi Yusufa. Falamma da khalu ala Yusufa, yayin da suka shigo ga annabi Yusufa sai sun zo ƙubba, shi kuma annabi Yusufa la'alla ya sa ‘yan tare cewa daga can nesa hango ƙura ta taso ta bani Yaquba, ai maza a zo a gaya mun. An kafa tent a bakin ƙofar Misiran kafin shiga cikin Misiran, ya fito tare. Yayin da suka shigo ga annabi Yusufa, awa ilaihi abawahi, yau an haɗu ga annabi Yaquba ga annabi Yusufa. Subhanallah. Eh, zuciya ta daɗe tana marari tana ƙonƙona, to yau ta haɗu da ruwan sanyi. Ga annabi Yusufa ga annabi Yaquba. Me ya faru? Sai Allah ya ba mu labari a dunkule kawai, ya ce kawai awa ilaihi abahu, ya rungumo iyayensa tare da shi, ya rungume su, su ma sun rungume shi. To me ya faru bayan wannan? Sai ya ce wa qalar khulu Misra insha Allahu aminin. Sai annabi Yusufa ya ce ku shiga Misra insha Allahu kuna amintattu, gari gari na ne, kuma kun aminta daga barin duk abin da kuke fama a can garin, a nan garin babu shi. Abinci gashi nan, ga hadimai nan, gashi nan, daga komai naku ne, ku shiga kuna amintattu. To kaga cewa ku shiga Misira, to ai da ba su shiga Misira ba kenan. Kenan da kaga a wajen Misira ya tare su, a nan ne ya tare su, suka runguma juna, aka yi maraba, aka yi ji daɗi. To sannan ya ce kuma udkhulu Misra insha Allahu aminin, da kuma ku zo mu shiga Misra insha Allahu kuna masu aminci. Sarkin sarki na ne, sai abin da na ce da shi, tattalin arziki a hannuna yake, gari gari na ne, kuma ni ɗanka ne. Annabin Allah ya koma, kaga koma shi kenan, kaga aminci ya tabbata. Ya ce to ku shiga Misra kuna amintattu insha Allahu. To
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم.
Shikenan warafa abawaihi alal arshi, annabi Yusufa da shi da annabi Yaquba da ‘yan uwansa duk sun taho. Da suka do ina suka dosa? Sai suka doshi al'arshi, wato gadon mulkin annabi Yusufa.
Da aka sauka to shi sarki ne kawai yake hawa gadon mulkinsa. A'a, wannan karan rafa abawaihi alal arshi, ya ɗora mahaifan nasa akan shi gadon mulkin nasa, ba shi ya hau ba shi kadai, ko kuma su ya ɗora ma shi bai hau ba, domin nan ji muka yi an ce ya ɗora su, to shi yana ina ba ba mu labari ba, shi ma ya hau? A'a, shi yana tare da su, yana tare da ƴan uwansa, ko kuwa yana tare da su, to ba a ba mu wannan labarin ba. Amma dai ya ɗora su sun hau al'arshi, wa kharru lahu sujada, suna hawa kan gadan al'arshin sai suka faɗi suna masu sujada lahu gare shi. To nan ne mahallin magana akan sujada, cewa wannan malamai sun kasu kaso uku akan wannan magana ta sujada wace iri ce. Wasu ka ce sujada ce ta haƙiƙa, sujada ce ta haƙiƙa irin wadda ake yin ta a sa goshi a ƙasa. Wasu ka ce a ba sujada ce ta haƙiƙa ba, ko kuma sujada ce ta haƙiƙa amma ba annabi Yusufa suka yi wa ba, sun mai da annabi Yusufa kal ƙiblati, kamar alƙibla wadda Makka yanzu kallon Makka muke yi a matsayin alƙibla, kuma muna sujada, kuma mun ga muga Ka'aba ma sai mu mata sujada, amma ba ita muke wa ba, Allah muke yi wa, ita ta zama mana alƙibla. To wasu suka ce haka ya faru, annabi Yusufa da aka ce lahu a matsayin alƙibla ai ilaihi ne a nan, Allahu yi ma'anar ila ne, kamar muna sajarna ilal ka'abati ba lil ka'abati ba. Da haka annabi Yusuf ya zama alƙibla ne a sujada da suke wa Allah, ba shi suke wa ba. Wannan maganar wasu daga cikin malamai kenan. Wasu kuma suka ce a'a, annabi Yusuf suka yi sujada, amma ba sujada ce ta ibada ba, sujada ce ta gaisuwa. Haka abin yake a cikin shari'arsu, ana iya gaisuwa da wannan siga, saboda haka sujada ce ta gaisuwa. To kaga a nan ta zama ita ma sujada ce ta haƙiƙa, sa goshi a ƙasa, amma sujada ta gaisuwa. Wannan kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai ana sakin kalmar sujada akan sujada ta goshi da kuma wadda ba ta goshi ba, ko sunkuyo a luga ana iya ce masa sujada. Naka wannan shi wasu suka ɗauka cewa sunkuyawa suka yi na gaisuwa, ba sujada ba ce, amma an saki kalmar sujada ne saboda a larabci ma, a Laraba irin na ƙauye, idan ganyen bishiya ya ɗan yaure haka sai a ce sujada. To ai kaga bai kai ƙasa ba. To da haka irin wannan ne. To ala ayyi halin dai, ko ma menene, ko sa goshin a ƙasa ne, irin yadda Allah ya ce annabi mala'iku su yi Annabi Adamu sujada, ala ayyi halin kowace iri aka yi dai ba ta ibada ba ce kawai, ba ibada suke nufin su yi wa annabi Yusufa ba da wannan sujada da suka yi, babu wannan. Allah bai taba izini a bautawa wani ba, kowaye shi bai taba ba, sai shi ake bautawa. To kaga kowace iri ce, to ba ta ibada ba ce ba, ko an kai goshin a ƙasa dai gaisuwa ce. To kuma ala ayyi halin bayan haka, mu kuma bai halatta gare mu ba, mu ko ta gaisuwar ce mu kuma haramun ne mu yi mu a cikin shari'a mu. Annabi ya hana mu sallallahu alaihi wasallam, dan yana cewa da zan yi umarni wani ya yi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Amma bai yi ba, saboda wani ya ga irin abin da ya gani na aya tare da manzon Allah, da hasken nubuwa ya doke shi, ya kalli mu'ujiza, sai ce da Allah yi min izini in ma sujada kawai. Wato Allah ma ya huta ma ba sai an kai ga cewa aje kai ma na yarda kai kanka. Allah ya ce a ai ba wanda ake wa sujada sai Allah. Da za a ce in yi izini a yi sujada, to mace zan ce ta yi wa mijinta sujada. To kaga mu a shari'ar mu ko ta gaisuwar ce an hana, babu saddan lizari'a, saboda haka ba za a yi ba. To ku su kaga amma ya iya yiwa haka. To wata mushkilar kaɗan kuma da ta biyo baya, a sa masu sujada ta gaisuwar ce suka yi. To yanzu uba, musamman ma uba kamar annabi Yaquba, da gashi in a annabtan ne shi tsoho ne annabtan ma, gashi tsoho a shekaru, gashi kuma shi ya haife shi, ya faɗi sai ya sujada ga kuma annabi Yusufa. Menene wannan iskalin shi ma? To suka ce eh to a'a, ai an gaya maka a baya na ɗaya cewa ba annabi Yusufan suke wa sujada ba dama can asalan, Shi alƙibla ne Allah suke sujada, yana suna gode masa da haɗa su da ɗansu da yayi, suna murna. To in kaga wannan ai la iskala, ba shi suka yi wa ba. Wasu kuma suka ce a ai a kalli siyakin karatun mana, warafa'a abawaihi alal arshi, annabi Yusufa ya ɗora mahaifansa akan gadon al'arshi, wa kharru lahu, su ka can ƴan uwansa ba su hau gadon al'arshi ba, su kuma suka fara suka sujada. Kaga banda iyayen kenan a wannan. Amma kuma wannan wani abu zai biyo baya a ce a to ai a can mafarki da yayi inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara, sai ra'aytuhum gaba ɗaya na gansu suna sujada kenan, hadda su iyayen kenan. Ce eh to shikenan, idan haka ne ya dawo wannan ya dawo, to sai a ce Allah ne a nan gaisuwar da aka sa su yi ba babu kaskanci a gare su akan cewa wai suna gaida ɗa, umarni na Ubangiji su suke bi saboda ya gazga mafarkin can ya gazgatu, wancan mafarkin da aka yi ya gazgatu ya zama a zahiri, to shi aka gazgata, Allah ya musu umarni su yi haka din. Allahu alamu. Kuma wa qala ya abati, da suka yi sujadar suna yin sujadar sai Annabi Yusuf ya ce ya abati, ya babana, hara tawil ru'yaya, shikenan wannan shine gazgatuwar fassarar mafarkina wanda na yi na gaya maka ne cewa dama na ga an yi sujada gare ni da ku da ƴan uwa gaba ɗaya, da rana da wata, da rana da wata da kuma taurari gaba ɗaya. Yau gashi ga rana ga wata ga taurari kuma duk sun yi sujada. Hala tawilu ru'yaya, wannan shine tawili tasdiqu ru'yaya, gazgata mafarki na min qablu, wanda ne kafin yanzu, qad ja'ala rabbi haq, Allah ya mai da shi gaskiya. Wa qad ahsana biya, sai ya ci gaba da bayani kuma yana bai manta da irin abin da Allah ya masa ba, yake ce hakika Allah ya kyautata ya laddafa gare ni, ya ni'imta ni, iz akhrajani min as-sijini, lokacin da ya fidda ni daga cikin kurkuku. Na shiga cikin kurkuku ba ni da kowa, la anisa li wala sahiba li, ba ni da wani abokin zama, ba ni da wani mai ɗabakewa, amma Allah a hasana bi ya kyautata mu, ya fid akhrajani min as-sijin, ya fidda ni daga cikin rijiya tukunna, sannan ya zo na shiga kurkuku shi ma ya fidda ni. Sai ya ki faɗa kurkuku. Me yasa ya ki faɗa kurkuku? Da sai ya ce wa qad akhrajani min al-jubbi, na gode wa Allah da ni'imarsa da ya fidda ni daga cikin kogon rijiya, sannan da ya fidda ni daga cikin kurkuku. A sai ya kyala maganar rijiyar saboda kan ƴan uwan su ji kunya. Da ya ce ba da daga rijiya, sai su tuna sanda suka yi sashi rijiyar, sai su kunyata. To kuma ai annabin Allah ne ya ce la tasariba a baya alaikumul yawma, to ya wuce gaba kenan. A tasarib kuma shine aibatawa, ba sauran wani aibi, ba laifi tsakanina da ku, to kuma sai ya sake faɗa, to tasaribi ya zo kenan. Waja'a bikum min al-badwi, kuma Allah ya kyautata min da ya zo mun ku daga ƙauye, ba daga birni ba, domin annabi Yaqubu mai kiwon dabbobi ne, yana cikin badiya. To da haka ina gode wa Allah da ya zo mun ku daga inda kuke, ba da an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, sai ba wa ƴan uwan uzuri ma a nan ma, bayan shaydan nazaga baini wa ya shiga tsakanina ya bata da ƴan uwana. Wai ashe ma sai shaydan ne shiga ya bata, ba su suka bata ba, shaydan ne ya shiga ya bata. Inna rabbi latifun lima yasha, Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rausasawa ne ga wanda ma dan bi ma'anan man, ga wanda duk ya so, wanda duk Allah ya so ya tausaya zai tausaya masa. Allah ka tausaya mana. Innahu, abin da yasa Allah ya zama mai tausaya ga wanda yake so, dan shi al'alimu ne, shi ya san bayin a inda suke da yanda suke da halin da suke ciki. To da haka tausayin ya riske su abu ne mai sauƙi, saboda ya san a inda suke kuma ya san halin da suke da buƙata. Kamar yanda Allah ya san halin da nake ciki cikin rijiya ya zaro ni, ya san halin da nake ciki cikin kuku ya fidda ni, ya san matsaye ni da aka yi a cikin gida aka ce sai na yi abin da ba daidai ba, nan ma ya ƙwace ni. To yana latifi ne shi daga wanda yake so. Alhakimu, mai hikima, mai aji abu inda yake so, sai yanzu ya yadda duk mushkila ta warware, saboda wata hikima kuma da ya tsara. Ya tsara sai ya jarrabi mahaifina da rashina, kuma ya jarrabu din. Ya tsara sai ya jarrabi ƴan uwana da yi min kaidi kuma sun yin. Ya tsara ni kuma sai na sha wahala na sha din kuma. Ya kuma tsara sai na fita kuma na fita. Duk hikima ce ta Allah wannan. To.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Daga wannan aya da muka karanta, wadda take magana ta ƙarshe akan maganar mahaifan Annabi Yakubu da zuwansu da abin da ya faru da kuma neman hanzari da ya yi ga ‘yan uwansa, to magana akan gaba ɗayan Annabi Yakubu da Annabi Yusuf tare da su da ‘yan uwansa ta ƙare, kuma an gama ta ita ma, an rufe wannan layin. Saboda haka nan kuma an shigo wani abu, Annabi Yusuf komai ya kammala gare shi. To idan komai ya kammala ga bawa, saura ya yi me? Shine abin da zai yi shine fara yi yanzu. Da haka ƴan uwan Annabi Yusuf daga nan kuma sun shiga cikin harkokinsu. To magana akan cewa to su waɗannan ƴan uwan Annabi Yusuf bayan an gama waɗannan su ya aka yi da su, ya suka zama, su ma annabawa ne ko ba annabawa ba? To wasu malaman suka ce eh, annabawa ne, annabawa ne da kake ganin su nan, duk abin da ya faru nan da haka Allah ya ba su annabta, annabawa ne. Suka kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki na cikin suratul Baqara, inda Allah yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa. To su waye asbadu? Malaman tafsiri da yawa suka ce ba waɗansu ba ne, su ne waɗannan su 11 ɗin, har da shi Annabi Yusuf na 12. ‘Ya'yan Annabi Yakubu su ake cewa asbadu ne. Asbadu kuwa an ce ulu amanna billahi wa ma unzila, abin da aka saukar gare mu, da kuma Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da su asbadu, shi an saukar musu da wani abu, ashe annabawa ne. Sannan can inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, sai me? Wa Yaquba, sai wal asbad, da Yaquba da 'ya'yansa su ne asbad. Nan ma anzalna, inna anzalna ilayka, ashe an saukar musu da malittafi da shari'a. Saboda haka annabawa ne kenan da wannan nassi da waɗannan nassin da wasu suka dogara da shi. Sannan gashi can laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailina, aya da take ga waɗanda suke neman ina aya ita izina, sai Yusufa da ƴan uwansa. To ta ina aya take? Suka ce to ai Annabi Yusufa dai gashi ya zama annabi, an jarrabe shi, to su ma ai aya ne, sun yi abin da suka yi daga ba Allah ya fi musu ya ba su annabta, shine aya. To ala ayi halin dai wannan mauƙifin mutane kenan na ɗaya masu magana ana. Wasu kuma suka ce a'a, sam sam ba annabawa ba ne, ba annabawa ba ne. Suka ce maganar asbat, eh, ƴaƴan Annabi Yaquba su ake kira asbat, banu Isra'ila kenan. Ai asbat din daga zuri'arsa gaba ɗaya, ba wai sai ya faro har daga kansu ƴaƴan ba. Banu Isra'ila Allah ya ba da annabta a cikin su da yawa, ai mun sani ko? To ai duk suna cikin jikokin shi Annabi Yaqub. Isra'ilan ba shine Annabi Yaqubun ba? To kaga suna cikin jikokinsa. To in aka ce asbat yana iya farawa daga ɗa, yana iya farawa daga jikoki. To wannan lallai annabta bata fara daga ƴaƴan ba, waɗannan ba annabawa ba ne. Aka ce me hujjar ku bayan wannan? Aka ce imana yanzu ba mun ji inda Allah yake faɗa cewa wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna ba? To mun ji an ambace su? Yana daga zuri'ar Annabi Ibrahim ake magana. Aka ce Dawuda, Sulaimana, Ayyuba, sai aka ce Yusufa. To sai mu ji an ce sauran ‘yan uwan da annaba ne, sai a jero su. Me yasa a fidda su daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim? Annabawa ake nufi na ake ƙirga a zuri'ar Annabi Ibrahim, amma annabawa. To tunda ba su shigo cikin wannan kirgun ba, to su ba annabawan ba ne kenan. Kuma inda ba za a ɗauko cikin ƴaƴan Annabi Yaquba, me yasa aka ɗauko Yusufa? Gashi shi a ciki. An ce wa Yusufa, da ba a kawo shi ba gaba ɗaya sai mu ce to shi ma ba ka ai annabi ne shi mun sani, amma ba a kawo shi ba, to shi an kawo shi. To rashin kawo su shi ya sa ba annabawan ba ne kenan, su shi annabin ne kuma. An gane? To wannan ma yana daga cikin abin da abin aka ce kuma ma to wai waɗanda suka ce ku annaba ne yanzu Annabi a gawo wani annabi guda ɗaya da ya aikata kabira. Akwai kabira da ta fi cewa a nufi aje a nufi yin kisa? Kisa. To annabawa ko da masu wannan sun ce ai kafin a ba su annabta ne suka yi wannan. A'a, sai masu wannan suka ce a'a, ai kafin annabta da bayan annabta duk annabi ma'asumi ne daga aikata kabira. Wannan shine itikadin Ahlus sunna. To waɗannan ne maganganun haka akai. To waɗannan masu matsayi na biyu kenan akan ƴaƴan annabi Yaquba, waɗannan ƴan uwan annabi Yusufa. Akwai masu matsayi na uku kuma malamai. Wane ne matsayin na uku? La hadha wa la zaka. Su ba su ce annabawan ba ne, su ba su ce ba su ba ne ba. Kuma a malaman tafsiri ma duk zaka ga wannan bayanin na faɗa, in ka ɗauko tafsirai, in ka shiga wani tafsirin sai ga kamar kawai annabawan ne, in ka shiga wani kuma sai ga kwata-kwata ka fasa, in ka shiga kuma wani ba zai baka ko ɗaya daga cikin wannan ba, kan kan kan. Haka masu matsayi na uku su ne masu tawakkufi, sun tsaya cak, sun kalli wancan dalilin, sun kalli wancan dalilin, sun ce to Allahu a'lam, mun tsaya a haka, ko annabawan ne ko ba su ba ne, to Allahu a'lam, mu ma nan da ya kamata mu tsaya ko? Eh, Allah ne masani ko? To rabbi qad ataitani min al-mulki, yayin da cewa an gama komai, annabi Yusufa ya tabbata kan mulki, ya ci gaba da mulki, kila an ci har Misran gaba ɗaya mallaka, ba wai azizinta ba. To sai wannan addu'a ya ga bawa idan ya cika da ni'ima, ya kalli nan ni'ima ta Allah, nan ni'ima ta Allah, abin da ya kamata ya kalli ubangijin ni'imar, ya daina kallon ni'imar gaba ɗaya. Yace rabbi qad ataitani min al-mulki, Allah lalle haƙiƙa ka bani wani abu daga mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka sanar da ni wani abu daga fassarar mafarki. Fassarar mafarki ilimi ne wani iri. To a ciki kaga ai a can ma haka ya ce an bashi wani abu daga cikin fassarar mafarki, Allah ma haka ya faɗa a can baya, nan ma shi ba sai mai ta ya ce allamtani min ta'wilil ahadith, ka sanar da ni wani abu daga cikin fassarar mafarki. Fatiris samawati wal ardi, nan kuma ya shiga kirari, ya fatira samawati wal ardi, ay ya fatira samawati wal ardi, ya wanda yake ya kagi sammai da kasai ba tare da su ba. Anta waliyyi fi dunya wal akhirati, kai kake ɗaukar lamarina, nauyin lamarina da jibintar lamarina a nan duniya gaba ɗaya ba mai ɗaukar su in ba kai ba, kai ka ɗauke su. To wal akhirati, a lahira ma haka kai ne mai ɗaukar su. To tawaffani musliman. To kaga nan ne ake koyawa mutane addu'a. A nan wannan siyakin ya nuna wanda yake so yanzu yanzu nan ya shiga fadar Allah ya faɗi yanda yake so da addu'a, to bi irin wannan siyakin. Da farko, rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min tawilil ahadisi, kana nuna wa Allah ba tantarantan kake ba, baka tare da wata ni'imar a'a Allah ina fa gani kai min wannan, kai min wannan, kai min wannan, Allah na san kai kai min wannan, kuma godiya nake yi. To sai kuma ka shiga cewa amma fa Allah kai kai ne kaza, sai ka dinga yi Allah kirari, kana kirari, ya san inda zaka, eh, amma a hakan a tafi a hakan, ya san fadanci kake, akwai abin da kake so, eh, to dama ba za ka ɓoye masa ba ai mana, amma dai hakan za ka yi, ka bayyana masa ni'imar da kake ciki cewa ka san da ita, sannan ka kalle shi kai masa kirari da siffar da shine ya cancance ta. Fatirar samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirati la waliyya illa anta, baka da wani, bani da wani mai jibincin lamari in ba kai ba. Tawaffani musliman, abin da nake so Allah ka kashe ni musliman, ina musulmi, wa alhiqni bis salihina, ka hada ni da kakannina managarta irin su Annabi Ibrahim. Addu'a kenan. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, addu'a kenan. To a nan idan kai a addu'a ka ce ya kaza ya za ka yi ta, an ji kayi kirarin ka bayyana ni'imar da aka yi maka, to wajen nan wataƙila duniya za ka ko? To ba hana ka ba, amma fa ka fara gabatar da wani abu wanda yake shine akwa, wanda zai tunkuɗa imaninka zuwa ga Allah ya ƙara shi, sannan ka jona da duniya kuma ya fi kyau.
Ya fi kyau duk bawa idan yana neman duniyar ma, to ya nemi Allah ya tabbatar masa da abin da ba duniyar ba ya bashi, in yana da shi ya ƙara masa, sannan kuma ya ce to a ƙara mun da ita ma duniyar taka ce, a ƙara mun da ita. Duk ta sance duniyar da lahira. Da haka tawaffani musliman wa alqini bis salihina. Wannan magana da Annabi Yusuf ya za mu kalle ta bangarori da yawa. Bangare ɗaya cewa yana annabi na Allah amma ya ce a kashe shi musulmi. Wannan wani irin musulunci ne? Kai ka san ba musulunci ne kwaman wanda ka san shi a musulunci ba. Saboda haka musulunci iya nan in ka tsaya baka ma yi gaba ba, wato matakai matakai ne, akwai mataki na ƙarshe da annabawa ne suke a kansa. Sauran kowa ya amsa sunan musuluncin amma yana bayan wannan. Tunda menene musuluncin? Ai sallama wa Allah. To sallama wa Allah kai ka san na wani ba naka ba ne ko? Musulunci shine sallama wa Allah, ka sallama wa Allah gaba ɗaya. To kai ka san ko a nan yanzu sallamawar ka da wani, sallamawar Allah da wani, in ka kalle ta ka san ba taka bace, ba irin taka bace. Zaka ta annabawa ka san ba irin tamu bace ba. Zaka tawaffani musliman shi ya san irin islamin da yake nufi. Ka kashe ni ina mai tafiya gare ka, tafiya miƙa wuya, wani irin miƙa wuya. To wannan shi yake nema. Sannan kuma ka haɗa ni da ‘yan uwana managarta. Kenan ko an kashe mutum yana musulmi, to mutum ya yi burin Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar gidanka daban nasa daban, kaji ko? Eh, Allah ya kashe mu muna muminai kuma ya tara mu da annabi a can. To shine tawaffani musliman wa ahlaqini bi salihina din. Dan shine shugaban salihina. Eh to ka gani? To wannan shine. To a nan kuma fuska ta biyu, wannan addu'ar da yayi wasu suke kallanta kamar ya roƙi wa fati ne ya mutu, komai ya kammala gare shi kawai, kamar yana cewa Allah kawai a tafi da ni kuma. To in haka ne akwai bambanci da shari'ar mu da tasu kenan. Domin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mutum ya fatan mutuwa saboda musiba ko wani abu ya same ka, kawai ka ce Allah ka kashe ni in huta. A'a, kar ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani sahabi nasa, ya tada shi yana cikin jiya, sai tada shi ya ce me ya same ka? Sai ce ai gashi gashi ga irin addu'ar da yake shi, yana cewa Allah ya kashe shi ta huta da wannan. Sai ce kai rabi, ai Allah ba a gaya masa haka. Abinda zaka ce Allah idan mutuwa ce ita tafi alheri to ka kashe ni, idan rayuwa ta ce kuma tafi alheri ka banni. Wannan shine in ba makawa sha ba sha, sai in ba makawa ma za ka yi wannan. To wannan shine. Amma shi ya ce a kashe shi, to wasu ka ce a'a, shi ma ba haka kadai ya ce a kashe shi ba, akwai daidai lokacin da mutum din yake ganin ya tafin shi kenan yafi. To yana kan wannan matsayin, wato ya kai gargara ne, ya shiga wani layi da ya san ba zai tashi ba. To shine yake wannan addu'ar, to ya tafi akan wannan matsayin. Kamar yadda Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam shi ma ba yayi hakan ba. Lokacin da annabi jiki ya jiki, ba ya ce Allahumma Allahumma fir rafiqil ala, Allahumma fir rafiqil ala, ba haka ya ringa faɗa ba? Shikenan a tafi rafiqil ala. To kaga lokacin da an san ba tashi kenan. To wannan kuma ana iya haka. Wasu kuma suke cewa a'a, wannan ai fata ne yake yi. Tawaffani musliman, idan lokacin wafati na yayi shine yake faɗar a kashe ni ina kan wannan matsayin na Islami. To duk dai wannan duk dai yayi kowanne ne. Ala ayi halin dai abin da ake so bawa dai ya riki wannan siga ta addu'a, kuma lalle ya sa addu'a da za ta taimake shi ya tashi a gaban Allah lafiya lau, sannan ya dora wata. Dan shi annabin Allah bai dora watan ba ma, amma kai ka iya dora. To.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalika, wannan abin da aka ambata yau kuma yanzu duk magana ta ƙare. Annabi Yusuf ya yi maganarsa ta ƙare, kuma shi kenan daga nan ma ba za mu ƙara jin magana Annabi Yusuf ba, shi ma an sake datsewa. Wato ana fi tafiya a cikin kisar, ana ta fitarwa, ana ta fitarwa. Aka fara fitar da matar azizin Misira, Da ita da matan nan da aka fidda su, aka ce an gama da su, ba za a sake jin su ba, kuma ba mu sake jin su ba. Aka zo kuma aka shigo chapter ta ƴan uwan Annabi Yusuf, aka shigo an dawo da su, dama can da su aka fara, aka sake dawo da su sanda suka zo awo. Da suka zo suka yi, suka yi, suka yi, suka gama, shi ma suka shiga suka wuce. Mahaifi ya shigo shi ma, dan yanzu shigowar mahaifin nan nasu ai ba mu sake jin motsin su ba su, sai dai kawai wajen sujjada da muka ji an ce kharu lahu sujjada, mun san suna cikin wannan wawin dan jami'i. To bayan wannan fa Annabi Yusuf shi kuma sai muka zo muka ji shi shi kadai ya zo ƙarshe, ya zauna kan kujerar mulki, ya kalli ubangijinsa, ya yi addu'a. To wannan addu'a ita ma an gama, ya kammala da ita a cikin wannan sura, shikenan. To yanzu kuma an waiwayo, mai maganar ya waiwayo ga wanda yake magana da shi. Allah ne mai magana, mai ba da labarin wannan kisar. To kuma yanzu Annabi Muhammadu ya kalla, ya ce zalika, wannan abin da muke kisanta maka ya annabin Allah, na magana Annabi Yusuf da duk abin da ka ji innan min an ba'il gaibi, labari ne na gaibu, abin da babu wanda ya san shi sai mu. Nuhihi ilaik, gashi muna gaya maka shi kai. Wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, ai zamanin ka bai zo ba ya annabin Allah. Iz ajma'u amrahum, lokacin da waɗannan ƴan uwan nasa suka hada shawarar su cewa uqtulu Yusuf, mu kashe annabi Yusufa. Wa hum yamkuruna, alhalin suna masu yin makircin cewa kuma mu jefa shi cikin rijiya. Duk wannan lokacin gaba ɗaya ba mu kawo zamanin ka ba, amma yanzu gashi kana faɗa, waye gaya maka? Ni imana. To wannan me yake nunawa? Gasgancin cewa kai daga ni kake, kuma ni ne mai baka labari. Baka je kai karatu wurin kowa ba, baka da malami, ba a ganka ka tsuguna wurin kowa ba, kuma wani bai zo wurinka ba. To daga ina kake samun wannan labarin? Nuhihi ilaika. Ashe wannan gasgatawa ne ga cewa kai annabin Allah ne, sako kake karɓa daga wajen wanda shi ya san gaibu, kai kuma mu'allamu gaibin ne kai kuma. To.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Sai Allah ya ci gaba da bawa annabi kuma lallashi, kuma yanzu ai sauko kuma lallashin annabi ake sallallahu alaihi wasallama. Ranka yana ɓaci, dama can dalilin ma ba da jumlar kissar a gaya masa, ai saboda a lallashe shi ne. Duk wannan abubuwan da aka yi da ƴan uwa annabi Yusufa da kaza kaza, ana nan ana yi wa annabi irin wannan kulle-kullen na makircin, ana nan ana yi, ai ma ya tsallake, ai ya tsallake. To ake gaya masa kaji wanda shi ma yanda aka yi, amma wa ya tsallake? Annabi Yusufa ne ya tsallake, kuka tsallakar da shi muka yi, tsallakar da shi Allah ya. To kamar yana gaya annabi Muhammad, kai ma mu za mu tsallakar da kai, ba yanda za su yi da kai. To sai kuma yake cewa ranka na ɓaci mun gani ya annabin Allah, saboda rashin imani da suke yi, ba sa imani, kana ta kira iyayenka amma sun ƙin imani. Sai ce wa ma akasarun nasi bi mu'minina walau harasta, yawan mutane ba mu kaddara za su yi imani ba, ko kai kwaɗayin hakan ya annabin Allah, kai dai ci gaba da kiran kawai.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Annabin Allah, kan ranka ya ɓaci, ai ba laifi kai musu ba da suka ƙi karɓar kiranka, ba daga wurinka ba ne ba. Baka ga cewa ma baka neman komai a wurinsu ba, ai da kana nema sai su ga dan wani abu kake nema, amma baka neman komai a wurinsu. To su ma sun san cewa lalle baka da wata buƙata cikin wannan kiran, ba abin da kake kira sai zuwa ambato. Shi alqur'ani nan da kake kira zikir, ai ambato ne da tunatarwa da wa'azi lil alamina, ga dukkanin alam duniya gaba ɗaya, ba su kaɗai ne muka aiko ka wurinsu ba, ga mu kuwa mun karɓa kuma. Da haka alqur'ani ambato ne ga dukkan alam, ba larabawa kaɗai ba. To kuma gashi ya kira duk an amsa ɗin, to duk lallashin annabi ake a nan. To.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayatin, Allah ya ce ayyin ɗin nan ai ma'anarta mai tafsiri ya ce kam ce, ai kan min ayatin da yawa, ayoyi da yawa, adalla ala hadaniyatin lahi, ayoyi da yawa masu shiryawa zuwa kadaitakar Allah, yamruna alaiha, suna shuɗewa ga wannan ayoyin. Kowane motsi laka aya ta dulluka ala wahdaniyatin lahi, kowane motsi na yana zama aya da yake nuna maka akwai Allah, kuma ka kalli azamarsa a cikin wannan ayar. Yace su waɗannan ƙurayshawar Da yawa ayoyi sun wuce musu, suna shudewa gare su, waɗanda suke nunawa zuwa azamar Allah, amma wahum anha mu'ridun, amma suna kauda kai su ki kallon azamar Allah. Amma ga ayoyin, to ai ba sai Qurayshawa ba waɗanda suke ba musulmi ba a lokacin, ai kowa ma ba wani motsi sai aya Allah ta gaya masa ina nan. Ba abin da zaka kalla sai ya zama aya gare ka daga Allah, kuma ya kamata kai ban girma a kallon wannan abun. In daga kanka kai sama, fi samawati wal ardi, fi samawati a sama ka kalli sama ka gani, ga tana a shimfiɗa ba inda ta karkace ko inda ta yi rami ko ina, kai na kallon kwalta ake zubawa irin ta waje ma kowace iri ce, amma in ta shekaru sai an sake. To ka ga sama, Allah kaɗai sama su binta sama, amma ba ƙwarzabe ba komai, ka ce subhanallahi. Kaga taurari ga su nan burjik, ka kalli to wai daga ina aka makale makale wasu aka yi ne ko ya aka yi ne, ba wadda ta faɗo, ba taɓa jin wata ta faɗo gashi gashi ta halaka da jama'a ba, babu. Wannan aya ce mutum yi tasbihi ga Allah. Duk ma ka ƙyale wannan gaba ɗaya, ka tsaya ka kalli kawunan ku. Yanzu a cikin mu nan yanzu in wani ya sirnano ya zuba wani yare aka ce faɗa abin da yake faɗa, sai dai a yanka ka a kashe ka, mutuwa ka ta zo. In an ce in baka faɗa ba za a kashe ka, wallahi mutuwa ka ta zo. Sabanin harshe kawai haka ya isa wallahi ya zama ka ya mai da kai aya ta Allah. Kana mutum yana mutum ya faɗa abu kai kalle shi kawai haka baka sani ba. Abubuwa na ayoyin Allah ko ina kawai kallon su za a yi, amma ƴan adam suna kau da kai, mu'riduna suna kau da kai. Allah ya sa ya zama masu ganin ta ba da kau da kan ba, kuma ba ganin kawai ba, gani kuma ya zama da izina a cikin ganin. To
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yawa yawan mutanenka ya annabin Allah da kake jin an ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da ka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasa za su ce Allah ne. Kuma Allah ba za su, in ka ce to mu je ku nuna min waɗanda kuke cewa allolin naku cikin su wanne ne, ba za su je su nuna ko ɗaya ba, za su ce Allah dai Allah wannan naka wanda kake sani shine yayi. To ba imani kenan ba? To ma yuminu aktharum, yawa yawan su ba sa yin imani illa wa hum mushrikuna. Yawa yawan su suna imani ne, ba sa imani face sun hada imanin su da shirka. Ga imani ga shirka. Shi yasa su ce Allah ne ya sammai ya kasai ya kaza ya kaza, kuma su je su ce suna a can sun shiga talbiya suna cewa labbaika la sharika la illa sharikan kana lak. Muna labbaika Allah mai ubangijin Ka'aba, ba ka da abokin tarayya sai dai wani Ubangiji daban kuma wanda shi yana tare da kai, kai ka mallake shi, shi bai mallake ka ba, amma shi ma ubangijin ne. To wani imani ne wannan? Kaga imani da shirka kenan. To wannan ba sai su kadai ba, imani hada shi da shirka ba sai su kadai ba, sai dai shirka ba ta kafirci ba. Yawwa, saukin kenan, shirka ba ta kafirci ba. Dan yanzu duk wanda ya kamata yayi abu, abin da ya kamata a yi shi dan zatin Allah, in ka dan yi waiwaye mai kai, abin da ya kamata a yi shi dan zatin Allah, sai kai wannan abin, amma kana nufin wani Allah da wannan abin da ake yi shi dan zatin Allah, ya sunan wannan abin? To amma ba shirka mai kafirci ba. Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam sunan tariya, amma ya ce mana, ya kuma kira ta da shirka karama din, ya ambace ta sunanta ita ma shirka, amma ya karama, ba mai fidda mutum musulunci ba, sai dai mai raunana mutum a imani, domin duk mai riya ai fafa lulu ne shi. To in ba fafa lulu ba, Allah din yanzu ka gina wa Allah abu kaza, har sai ka zo kana shela cewa ka gina masa, saboda Allah baka ji kunya ba. Allah da shi ya baka, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ne zaka bashi abu sai kai masa shela zaka bashi. Ai ko ni zaka ba abu, kai mun shela zaka bani, zaka bani, na ce na fasa, bana so, ba shi abinka. Bare Allah tsari yake nan. To abin da dan zatin Allah ake yi, kana yana kallon ka, ka doso kamar shi ka doso, sai ka kauce ka ce da ba naka ba ne. A ko dama ya ce shi duk wanda zai ce zai yi abu danni, ko abin da ake danni aka nufa danni, kuma aka karo mun wani wai shi ma ya gani ya san an yi, ya ce to zan bakka da wanda kai ya san kayin, ni ba na so. Ya fi ƙarfin haka, dan yana da masu yi masan dan shi ɗin shi kaɗai, Ba sa kallon kowa an ba shi ba, ba su ma ga kowan ba, to ai bare su kalle shi. An gane? Ai sai kaga ga abokin tarayyar ba sana ki suka ba. To bayan Allah rabbani na wato matabbata a sanin Allah ba sa kallon akwai wani Allah ma bare su kalle shi. To ina riya kuma za a yi ta? Saboda haka kawai Allah kaɗai suke kallo a cikin a gabansu. To
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو يأتيهم الساعة أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Yanzu su waɗannan mushrikai da suka ƙi yin imani, haka ke jin ba daɗi ya annabin Allah, sun amintu ne an tatiyahum gashiyatu min azabillahi, ya zama cewa wata azaba wadda za ta zaike musu daga cikin azabobin Allah, sun aminci ba za ta zo musu ba, a wata tiyahum sa'atu bagtatan, ko sun aminci ne daga barin tashin alkiyama ta zo kai tsaye bagatatan ba tare da sun sani ba, ko dai azaba ta zo musu tun a duniya, mu aiko wata azaba da za ta zo ta yi wannan ta yi wannan saboda sun saba mana. Eh, kaga wannan duk gaba ɗaya rashin bin Allah na sa irin wannan abubuwan su biyo baya. Ba wai sai kafirai ba, in ana magana kawai sai ka dinga cewa ya to da can ake ko da wasu kafirai ake. A'a, duk wanda ya saba wa Allah sunansa ya saba kawai. Sai dai saban wani iri ne, na shirka daban, na kuma sabo daban wanda ba shirka ba, amma dai duk sunansa ka saba wa Allah. To duk wanda ya saba wa Allah, Allah yana da hanyoyi na ladabtar da shi. Ba sai kafirai mushrikai ba, har mu yanzu abin da muke ciki, abin da kuma muke gani, wasu hanyoyi ne da Allah yake ladabtar da mu. Sai dai kawai mu tuba mu bari duk wannan su corona corona din, wallahi dukka duk hanyoyi ne ladabtarwa Allah, hanyoyi ne ladabtarwa Allah. Mun gode wa Allah ma da aka zo da corona ake cewa wannan takunkumin za mu ringa sa kawai, don da an ce ha ido fa, shi ma a ce tana shiga ta ido, sai a rufe idon ko yaya za sai a abu. Allah kiyaye dai. To a dai ba Allah kawai a huta. Aw ta ta yau musatu baktatan, ko kuma alkiyama ta zo musu baktatan ba tare da shiri ba, hum la yashuruna, alhali ba su san da lokacin zuwan nata ba. To
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ka ce ya annabin Allah, umarni ne daga mai maka wahayi, ya ce ka ce hazihi sabili, wannan abin da kuke ji ɗin nan, abin da nake kira zuwa gare shi shine tafarki na, shine addinin Allah kenan, kuma ina kira ala basiratin, a bisa hujja ingantacciya. Ni na san Allah kuma na san duk yanda yake, duk abin da nake gaya muku akan hujja nake gaya muku, hakan yake. Ni ku ne nake son ku san hakan yake. Wa man ittaba'ani, haka nan waɗanda suke biye da ni su ma yad'u, suna kira ne su ma ala basiratin, akan hujja. Duk mai kira zuwa ga Allah, shi yasa Imamul Kalbi ya ce ya cancanta ga duk wani mai kira zuwa ga Allah shi ma ya kira ala basiratin, kamar yadda annabi ya ce wa man ittaba'ani, shi ma yad'u ala basiratin. Shi ma duk wanda mai kira zuwa ga Allah, sahihi mai kira zuwa ga Allah, ba wai kowa ba, sahihi, to yana kira ne shi ma ala basiratin, a bisa hujja daga Allah ko daga manzon Allah. Nan a nan hujja take, sauran abubuwa kuma daga nan ake dosana aiko. To yana kira, ya ce ni ina kira ala basiratin, haka nan ana ni wa man ittaba'ani, shi ma wanda yake bi ni shi ma yaɗu ala basiratin, yana kira ne a bisa basira. Wa ma ana minal mushrikin imana, ya ce ni bana cikin waɗanda suke shirka kowace iri kwa. Annabi kenan sallama. Wannan dama ya kore wa kansa ne saboda su suna jingina watakila ko daga baya ya zo ya haɗa wannan Allahn da yake magana da ɗan wani Allah. Allah ya ce kai, ma ana minal mushrikina, ba zan taɓa tarayya ba, ni ɗaya nake kuma ɗaya nake bautawa.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka, da suke cewa mu aiko mala'ika ya zama yana tare da kai, yana ƙarfafa ka a aikenka, ai ma arsalna min qablika, ai kafin kai sun san mun aiko annabawa, amma kafin kai din ba mu aiko wani annabi ba illa rijala, annabawa ba sai illa rijala, mazaje, nuhi ilaihim, muna wahayi gare su, ko yuha ilaihim, ana wahayi gare su, kuma min ahlil qura, kuma yan binni. Yau kaji. To kaga a cikin daidai nan an faɗi sharaɗi na annabta guda biyu, cewa annabi sai namiji ba mace, illa rijala, annabi ba a yin mace sai namiji. Daka waɗanda suke cewa akwai annabta ga mata, wannan ayat ta kada su. Don akwai waɗanda suke cewa hatta mata Annabi Ibrahim Sara ita ma annabiya ce, tunda mala'iku sun magana da ita, an mata wahayi, an ce za ta haihu, an ce kaza, magana ce, sako ne daga Allah, mala'ika ya bata, mala'ika ce. Mahaifiyar Annabi Musa annabiya ce kai, ita ma Sara annabiya ce. Mahaifiyar Annabi Musa gashi nan ma har aka wahayi gari ta, in ba wahayi ba wanda kuma lallai an tabbatar da cewa ta karɓi wahayin, ta yadda wahayin aka bata ta yi magana, sako ne daga Allah, yaya mace za ta ɗauki ɗanta ta je ta jefa a cikin ruwa? Fa idza khifti alaihi falqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Da Allah ya bata labarin cewa Annabi Musa ma zai zama manzo, zai zama, ai duk wannan labari ne. To ai ba labari ake ba annaba ba da sako su karɓa su ma, ai ba sai sun zama manzanni ba, ai annabta daban, manzanci daban. To in haka ne su ma annabawa ne waɗannan mata. Mahaifi Annabi Musa annabi ya ce, to ballantana ma Maryam da ake kawo sunanta a cikin zirin annabawa, kuma ga ta ita ma an yi magana da ita. To duk wannan sai a ce wahayi Allah ya tabbatar ya musu wahayi. Auhayna ila ummi Musa wahayi ne. Haka nan ita ma Maryam Allah ya mata wahayi da mala'ika, amma yin wahayi daban, annabta daban. Don haka an yi wahayi gare su, wahayin wani iri ne? Na ilhama, na kimsa musu shi aka yi, ba Jibril aka aiko ba, ko ma Jibril aka aiko shi, ko magana da ya da su ta wani yanayi da su ya yi ba irin wanda yake da annabawa ba, to Allahu alam, amma wahayi an yi. In kuma wahayi ne, an wa ƙudan zuma ma wahayi, shi kuma waye? To kaga auha rabbuka ila nahali. To da kenan kaga wahayi ba shine zaran wahayi shine annabta ba. To wannan kuma dai aya mata ma dai ƙara dai fitar da magana cewa Allah ya ce ba ma aiko manzo daga cikin manzannin da suka wuce baya kafin kai sai mazaje, ba mata yi ba kenan. Kuma gashi bayan kai ba wanda za a ƙara aikowa bare a ce kuma abu nan qablaka, to ba a dafa kuma ba kowa. To wannan shine sharadi na ɗaya kenan a annabta, na annabta da wannan aya ta kawo. Sharadi na biyu na annabta sai ya ce min ahlil qura, kuma ba ma aiko annabi sai dan binni. To wataƙila wani ya ce yanzu nan akar makalla yanzu aka wuce da aya cewa waja'a bikum min albadawi, Annabi Yusuf na godiya ga Allah da Allah ya kawo musu su daga can, daga ƙauye. To ko to da ya kawo, ina ya kawo su? Ba birnin ba. To da haka ala ayi halin dai, min ahlil qura din ya zama daga mutanen alƙarya, wato dan binni, wayayye ake nufi, ko ma a ina yake shi annabin, halinsa halin yan birnin ne, ba za a nuna masa komai ba a birnin, a birnin taka, ko ma a ina yake. Ba wai sai ko a cikin ƙauyen yake, to in dan birnin ya zo to sai ya fi shi birnin taka. To afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce wa annabi Muhammadu su mutanen Makka ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba, sun yi, to in sun tafi ba su yi kallo ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, ba su duba suka ga me ƙarshen waɗanda suka zo kafin su ba, ba su ji akwai annabawa da aka aiko wa al'umma ba, kuma ba su yi imani da su ba, ba su ga yadda muka yi da su a garin ba, ba su bi ta waɗansu wurare ba ne garuruwan da suke da tarihin an yi mutane a wurin, mutanen waɗanda ba su gazgata ba, sun je sun ga irin An share kamar ba kowa, su waye suka share su ba mu ba? Kuma me suka yi? Irin abin da suke yi mutanen Makka, shi waɗancan suka yi muka share su. To ba sa lura da wannan ba? Kamar ana ce su duba su gani. Da haka wannan abin izina ne ake bawa mutanen Makka, amma ba mutanen Makka ba. Duk abin da Allah ya yi na izina to yana nan, ka kalle shi kai ma izina ce taka. Dan Qur'ani bai gama ba da labari akan wai wasu yake ba da labari wai kuma izinar ta kare ba. A'a, har kai yanzu kana da abubuwa na izina da yawa. Yanzu ka duba ka ga mutum nawa aka yi wanda ka san shi, wani ba abokinka ne ko ba abokinka ba ne, dan unguwa ne, wani kuma dan garinku ne da ka san shi tantirin baya bin Allah, ya tafi yana ina? Ya tafi yana can ya haɗu da Allah kuma. Wannan bai ishe ka izina ba? Ya ishe ka izina. Kai kuma kana nan da rai, to sai ka yi ɗau wani layin ba irin nasa ba, dan kai ma za a tafi da kai. Wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Allah ce wallahi gidan lahira inda mutane sun sani, komun alherin gidan duniya, komun yadda kake jin daɗin wannan rayuwar ta taka ta gidan duniya, da mulki ne ko da kuɗi ne ko da hadimai ne ko da komai ne, to darul akhirati khairun, rayuwar ta lahira baka santa ba ne, amma ita tafi. Amma lillazina taqaw, sai wasu tsoron Allah, su ne wanda rayuwar lahira tafi musu ta duniya. Wanda ba sa tsoron Allah, a'a, ai su in sun je lahira ta duniya sai ta fita lahira kuma. Yi mana, tunda za a gasa su azaba nan kuma su suke azabta mutane. Ai ka gani, nan su suke azabta mutane, kuma su can zai aje a musu azabar. Wace rayuwa ce tafi? Ba ta nan ba, a wurin waɗanda ba masu tsoron Allah ba. To mai tsoron Allah kuma duk wahalar da yake sha a dama, in yana shan wahala a duniya ya gudu gidan hutu. To in ma baka shan wahalar, kana ganin wai cikin jin daɗi kake, da kayan motsi a kama abin da kake so, wahala kake ci, wallahi baka sani ba ne kawai. Dai wahala kake ciki, sai ka je lahira zaka san waccan khairu ita ce tafi alkhairi da rayuwar da kake ciki. Ai ko ba komai, duk a kyalama komai, a ce ka je can a ranar lahira, a ce ka nufi zuwa ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka je ganin sa zaka yi, ba assalamu alaika zaka yi baka ganin sa ba. Irin ziyara ta nan zuwa zaka yi ka gan shi ya amsa maka, ka ce ina wasu Abubakar, ce yanzu Abubakar yanzu ya tashi yana can gidansa, ce to bari in tafi. To me fi jin daɗin wannan? Ina su Shehu da Shehu da Shehu, manyan waliyan nan na Allah, a ce a gasu na ce to duk ka je ka gaida manyan waliyan nan na Allah da kake ji. Ina masoyanka suwa da suwa wanda ka san sun ba Allah tare da kai, a ce to suna wuri kaza, to bari in je can. Wannan bai ji maka daɗi ba, ko ma ba a baka abinci da kuma wani abu ba. Ai darul akhirati khairun mala afala taqilun. Idan ko kun tabbatar da haka, mun tabbatar da haka, to ba za mu yi aiki dan hakan ba? Ba hankali ne? Tunda idan an sa a mizani kai ka ɗaga rayuwar lahira ka ce ta fita duniya, to me yasa ka fi bawa ta duniyar lokacinka da ruhinka da hankalinka, ka ki bawa lahira wannan? A to baka yi amfani da hankali ba kenan. To.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Wannan tana da ta'alluki da aya ta bayan wadda muka ja, wadda muka karanta, cewa ma arsalna min qablika illa rasulan yuha ilaihim ko nuha ilaihim ko nuhi ilaihim, cewa mun aiko manzanni kafin kai, mun aiko su ga wasu al'ummatai. To waɗannan al'umman ya suka yi su da manzannin? Allah ya ce sun zo al'umman, manzannin sun zo al'ummatakai, kuma sun kira su, kuma sun ƙin imanin. Manzannin suka ce idan ba ku yi imani ba azaba za ta zo ta same ku. Suka ƙin imanin, kuma aka ɗau lokaci har lokacin da manzannin suka ce azaba za ta zo, suka ga dab ya zo, su manzannin suka ga ba alamar azabar, su ma waɗanda aka aiko suka ga ba alamar azabar. Hatta izas ta asar rusul, har lokacin da manzannin suka zama sun ɗaya ba tsammani, wazannu annahum qad kuzibu, ko kuma in ka karanta da qad kuzibu, har manzannin suka zaci cewa shi kenan za a ƙaryata su akan abin da suke faɗa, gashi bai zo ba.
Ja'atuhum nasruna, ashe ba su san dab suke da nasarar tamu ba, sai muka zo musu da nasarar tasu, ba za a kare tasu ba. Ko kuma qad kuzibu, manzannin suke zaton sun faɗi abin da ba daidai ba, ma'ana sun faɗi abin da ba haka Allah yake nufi zai yi ba. To ai kaga sai a ce sun faɗi su ba daidai ba. To shi ma ja'ahum nasruna, domin ka ce kuzibu an ƙareta su, kuzibu to su suka faɗi ba daidai ba. To kowanne aka yi dai bai tabbata ba. Sun faɗi za a yi azaba, suke ganin kamar za a ƙaryata su cewa abin ba za a yi ba, kuma Allah ce a ja'ahum nasruna, za mu yi din. Ko kuma su waɗanda aka gaya wa suke ganin a to ina take, ja'ahum nasruna, sai aka ce gata. Fanun jiman nasha, kuma da azabar ta zo Allah baya manta nasa. Kowane hali ake ciki na Allah na Allah ne. Eh, haka abin yake. Saboda haka kai ƙoƙari abin da kai ya kamata kai ƙoƙari shiga cikin jimlar na Allah din. To ka gama, ai rijistar ka a cikin na Allah, wallahi ka gama. Domin Allah baya mantawa da nasa. Eh, ya ce fanun jiman nasha, sai muka tsayar da wanda muke so. To wa za a tsayar ku in ba nasa ba? Wa zai tsayar ba nasa ba? Sai nasa. Yace wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, idan tsananin mu ya taho, azaban mu ta taho, ba mai iya mai da ita daga su mujrimai, za mu yi ta, waye isa mai da ita? La yuraddu, ba a mai da ita. Mu za mu mayar, ma'ana Allah shi zai mayar, kuma shi ya kaddaro zai yi ta, ba shi kenan ba.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Sura ta zo ƙarshe. Sura ta zo ƙarshe. Kuma ta cika da abin da ta fara da shi. Ta sake dawo mana da magana cewa kusan kuna cikin maidani na ƙissa dai. Wannan ayoyi guda 10 da aka cika da su kamar kanun labarin ƙissa ce. Akan imani aka yi ta, mun ji kuma akan Annabi Muhammadu ake ba da labarin, shi ne ce zalika minan ba'il gaibi nuhihi ilaika. Waɗannan shine dunkulen abin da yake cikin kissa. To a farko an ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. To laqad kana nan kuma kace fi qasasihi ibratun liulil albab. Haƙiƙa a cikin kissan ta maka labarin annabawa da muke yi akwai izina, amma liulil albab, ga waɗanda suke masu hankali. Shi yasa ya kamata a ce duk da a cikin surar muna yi muna jajjefa abin da zai ba mu izina a wurin izina ɗin, amma yake da kyau dai kuma mu dubi izinar ko guda uku ƙwarara ko biyar ƙwarara waɗanda za mu riƙe da kyau, wanda cewa a suratu Yusufa mun karɓi wannan mun tafi da shi. To yana da kyau wannan. To tunda Allah ya ce a cikin ƙissoshi da yake bayarwa to akwai izina, amma ba ga kowa ba, sai ulul albabi. Ashe ma'abota cikar hankali su ne Allah yake ba da labari, suna kallon, suna jin daɗin labarin a kunnensu, sannan suna kallon abin izina a cikin labarin. In ko ka bar abin izinar ka ji daɗin labarin kawai ana baka kisa kisa kisa, to wannan baka zama cikin ulul albabi ba kenan. Tunda ibratun kawai ya ce ba ji ba, ibratun din ita ce za ta tabbatar da kai cikin ulul albabi din. Yace ma kana hadisan yuftarawa ne mutum. Shi alqur'ani da muke karantawa maka ɗin nan ba zance da ake kirkira ba ne, ba wani da zai iya kirkira irin wanda muke maganan nan da kai. Shi yasa aka ce in wani yana ganin zai iya ya gwada, to ai ba a gwada ba ma bare a kasa. Shin wajen gwadawan ma ba sai mutum ya jarraba ya jarraba zai iya zuwa da abin da ake nufi ba? To tun a wajen jarrabawar ya san ba za a iya ba, bai gwadan ba ma, ba shi kenan ba. Ma kana hadisan yuftara, wannan alqur'ani ba zance ba ne da ake kagarsa a ce bari shi ma kowa ya kage yanda yake so yayi, babu. Walakin amma shi alqur'ani kana tasdiq allazi ba ne dahi, shi alqur'ani gasgatawa ne ga abin da ya wuce bayan sa. Da abin da ya wuce na littattafai baya, qur'ani ya tattaro su yana ba mu labarin su. Dan magana Annabi Yusuf muka ji, mun ji magana Annabi Yaquba a baya can, mun ji ta annabawa daban-daban.
To kuma a cikin maganganun annabawan mun ji yanda aka aiko su wajen manzanni, mun ji yanda suka yi da manzannin, kuma a cikin littafin su din ma hakan yake. To da haka kenan kaga Qur'ani yana gaskata abin da ya zo a cikin littattafan mutanen baya na annabawa. To kana tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in, ga kuma wani abu daban. Kuma Alqur'ani bayan ya kissanta mana, ya balabarta mana abin da annabawa suka yi da al'ummar su, to shi kuma yana da nasa daban wanda babu shi a littattafan annabawan kuma. Shine tafsila kulli shay, rabe-raben duk abin da ka sani. Duk mai son wani abu ya rungumi Alqur'ani zai samu abin, domin akwai tafsilu kulli shay. Haka Allah ya ce, rarrabe komai. Allah kake so ka gane, in ka zo Qur'ani zaka gane Allah. Annabi Muhammadu kake so ka sani, in kana neman sanin annabi Muhammadu tafi wajen ubangijin annabi Muhammadu ya gaya maka shi. Shi kuma ina zai gaya maka shi? A cikin Alqur'ani. Shiriya kake so kadai kai ka bauta wa Allah kawai ka zauna lafiya, nemi Alqur'ani. Wani abu ne ya dame ka, ka rasa yadda zaka yi, kake so a yaye maka, nemi Alqur'ani. Duk abin da kake so nemi Alqur'ani. Me yasa? Fi tafsilu kulli shay. Duk abin da kake nema akwai tafasilu nasa a cikin Alqur'ani. Wa hudan, kuma shiryawa ne shi a karan kansa, wa rahmatan, kuma rahama ce. Amma duka wannan ba ga kowa ba, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke sun yi imani. Masu imani su ne Qur'ani ya zama musu wannan duk abin da aka faɗa. To, duk da dai lokacin gashi a ƙare ƙaƙure ki, amma ba a kasa taɓa abubuwan da muka ce dama sai mun kammala suratu Yusufa sannan mu kalle su ba. To, in haka ne mu ɗauki ko da ɗaiɗai ko biyu daga cikin ɓangarori guda uku wanda take da su. Ɓangare na ɗaya dai, abubuwan da suke cikin suratu Yusufa ba annabi Yusufa ko abin da ya faru wanda kai ake son kai koyi da wannan abin ba shi take koyawa ba. Kawai abin da ake so, abin izina a ciki, kawai Allah ake so. Idan kana da girman Allah a zuciyarka kashi 50 ya tafi 70 ya tafi 80 da jin wannan abin, shi ne izinarka da wannan abin. Abubuwa suna nan daban-daban. Na farko, yanzu idan muka kalli waƙi'a wadda ta faru, wadda da dama da hagunta, dama da hagu, dama da hagu, akwai abubuwa da suka faru a cikin kisar wanda dama da hagu ne, dama da hagu. Ya isa nuna mana irin tsari da girma da luɗufi na Allah akan bawa in ya ga dama zai yi. Yanzu waɗanda suke cewa, wasu suna cewa uqtulu Yusufa, ku kashe annabi Yusufa, kuma Allah yana kallo ya hana a kashe shi. Sai gashi mun je kuma mun ji ya ɗauki annabi Yusufa ya kai shi wajen wani yana cewa akarimi maswahu, can a kashe shi, nan kuma an ce a girmama matsayinsa. Waye wannan? In muka ɗauki kaga hagu da dama kenan, uqtulu Yusufa hagu, ga akrami masawahu dama. In ka ɗauki matar da ta zo ta matsa wa annabi Yusufa da kaidi da komai da komai, har ma da aka abu ya zo tik ga ta gashi, ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Kai a je a kai shi kurkuku ko a masa azaba mai radadi. Kaji hagu. Wannan matar ba wata bace, ita ce muka ji tana cewa alana hasa hasal haqu ana rawatuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin. Yau gaskiya ta bayyana, wallahi ni na neme shi da kaina, wallahi Yusuf ne gaskiya ne. Waye matsa ta, waye sa ta haka? Baka ga girman Allah a nan ba? Ita ce can, ita ce nan. Annabi Yusufan da aka tasa ƙeyarsa tafi kurkuku, ya tafi kurkuku zuwa a manta da shi, aka kai shi, dogara suka kama shi, shine kuma muka je qalal maliku tunu bi astakhlisuhu li nafsi, a fito min shi dan gaban goshi na ne. Haka kuma sarki yake faɗa da kansa. Wannan ikon Allah da yawa yake. To ka gane irin wannan abubuwan na abin nan, ka gane da ƴan uwan da su ma suke cewa a kashe annabi Yusufa ko kuma a nisa tashi daga gari. Rannan kuma shi muka ji suna cewa tallahi laqad atharaka Allahu alaina in kunna la khati'in.
Wallahi Allah ya zaɓe ka akan mu, mun yadda bayan da za mu yi. Ba ku kalli wannan ba? Yanzu ba mu kalli irin tsari na Allah yanda ya biyo da shi Annabi Yusufa ba, wani irin wani abu bayan wani abu bayan wani abu, da ba a yi masa hasada ba, Allah bai kaddara a yi masa hasada ba, da bai bar gida ba, da ba a kore shi ba, da yana nan a gidansu. Da kuma ba su kore shi ba, sun fito da shi, sun jefa shi cikin rijiya, da matsinta ba su tsince shi ba, da waɗanda suka tsince ba su tsince shi ba, da ba su kai shi gidan azizin Misira ba. Da suka kai shi gidan azizin Misira, ya haɗu da wannan matar, ta yi wannan kaidin ta neme shi, da ta samu yadda take so, da bai je kurkuku ba. Rashin samun ta yadda take so, da aka kada ita cikin abin take so, to sai ya tafi kurkuku. Kaga da haka bai ta faru ba, da bai je kurkuku ba. To da bai je kurkuku ba kuma, da bai haɗu da sarki ba. To da kuma bai haɗu da sarki ba, da bai zama azizin Misira ba. Subhanallahi. Kuna kallon sila da sababi da yadda Allah yake cillawa yake tafiya. To duk yadda kake tafiya kenan kaiwa baka gane ba. Tsarin Allah duk irin haka kenan. Ka tashi ka je wani gari ka haɗu da wani, to da baka je ba da baka haɗu da shi ba, an yi sai ka haɗu da shi, shi kuma wani ya zo duk tsarin Allah haka Allah yake tsari kansa. Bawa ne baya ganewa. Akwai izina mai ƙarfi a nan. To babban abin da ya zama musamman matasa za su karɓa shine shi kansa tajriba ta Annabi Yusufa ɗin, wadda take ƙoƙuwa, domin jarrabar da Annabi Yusufa ya karɓa a cikin wannan sura manya-manyan guda biyu ne kawai, guda biyu ne rak. Daga kama shi a raba shi da mahaifinsa jarraba ce babba, ya faɗa rijiya jarraba ce, duk ɗaya ce wannan. Har aka zo aka sai da shi ya zama bawa, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, amma kuma ya zama bawa. Wannan jarraba da girma take. To iyakar wannan jarrabar guda ɗaya kenan. Ta biyun ita ce haɗuwar da ya yi da wannan matar. Jarraba ce ba ƙarama ba, domin daga wannan jarraba ce ta kai shi duk abin da ya tafi zuwa kurkukun, zuwa duk abin da ya ai daga wannan ce. To irin jarrabar, ka dubi ka ga Annabi Yusufa yana bawa a gidan, kuma matashi, shekarunsa ya kai na gwarzo, kuma mace ma'abuciyar nasaba ta garin da ɗaukaka, kuma ubangijiyarsa ce, kuma ta neme shi tare da halin da yake ciki na ƙuruciya, ga sirri an kulle ƙofofi ba wanda ya zai gansu daga shi sai Allah sai ita. Amma Annabi Yusuf me ya faru tare da waɗannan abubuwan duka? Addawa'i, dalilai da za su sa ya iya yin abin sun haɗu da yawa. Ga shi yadda yake yana matashi, ga kuma wannan uwar gijiyarsa ce wadda bai isa ma da shi yayi wannan magana, ita ce take yin wannan magana, kuma ta neme shi, kuma ta ba shi dukkanin ainihin kariya, sai ta kulle ƙofofi. Amma tare da haka ice ma'azallah. To duk rintsin da ka shiga za ka iya tuna Allah kuwa, irin yadda Annabi Yusuf ya tuna Allah? Abubuwa za su iya zagaye ka irin waɗannan, ka tuna Allah ka bari, ba sai wannan ba, ba sai irin wannan salon ba. Idan kai ma'aikaci ne aka same ka, kai ne da wuƙa da nama, in ka sa hannu yayi, an zo kuma za a baka abin da ba ka da shi shekara da shekaru, kuma ba za ka iya samunsa ba shekara da shekaru, kuma in kai yayi kuma ya zama ba wanda zai iya tada abin, akwai yanda za a yi shi ba yanda za a yi gane. To ka faɗa matsayin Annabi Yusuf a sannan. Idan ka kalli Allah ka ce ma'azallah, shi kenan, Allah ya tsare ka da kai wannan, shi kenan. Idan kuma baka yi ba ka faɗa, to baka ci jarabawa ba kamar yadda Annabi Yusuf ya ci jarabawa. Amma sai ka duba ka ga shi da ya ci jarabawar daga nan me aka yi masa? Me aka yi masa? Girmama shi aka yi da dukkan abin da ya kamata a girmama shi.
Allah ya girmama annabi Yusufa. To idan kai haƙuri, kai ma ka ce ma'azallah irin ta annabi Yusufa, wallahi Allah zai girmama ka, ba sai da wannan ba. Kuma ka yi wannan ɗin, Allah ya kaskanta ka a gaba, abin da kake san ba za a iya sani ba, sai Allah ya tona watakila. In kuma bai tona ka ba, shi da kai ai shi ya sani, kai ka sani. To da ka ƴan uwa a ɗauki lasin a irin wannan abubuwa da yawa, duk ritsin da bawa zai shiga ya kalli Allah kawai, ya ce shi ba abin da zai hana shi ya kalli Allah ya faɗi gaskiya. To Allah sai lalle kan wannan sai da ƙarfin wato taimako na Allah. Sannan akwai hukunce-hukunce na fiƙihu a cikin wannan surar waɗanda abin kallo ne a riƙa daga cikinsa. Daga ciki akwai hukunci da ƙarina. Hukunci da ƙarina ya tabbata, domin da menene aka shaida annabi Yusufa cewa shine mai gaskiya? Ba da ƙarina ba ne? Ai da riga ce mai shaida ya shaida. Shi za wasu ke cewa wai mai shaida ɗan jariri ne, saboda wasu hadisai da suka zo amma masu rauni. Abin da ya fi inganci shine mai shaida ba ɗan jariri ba ne, ba jariri ba ne, babba ne. Ai idan da jariri ne, ai ba sai ya faɗi magana in riga ta yage ko ta nan ko ta nan ba. Ai yayi magana kawai ce baki da gaskiya, yana ɗan jariri, ai yayi wadatar. Jariri yayi magana a zanin goyo, ai ya isa shaida. Da annabi Isa yayi magana da suke tuhumar ta cewa ina kika samu ɗa, Allah ya ce in sun magana ce ne yayi magana kawai, ki ƙyale. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya zabi magana da yaro yana cikin zanin goyo? Qala inni Abdullahi, zan koyi magana ne, atani alkitab, ya dinga magana. Shikenan magana ya rufe tasu cewa lalle wannan wani abu ne na Allah. To da yanzu ana fitowa kawai dan jariri yana in ya ce ke ce baki da gaskiya, sai an magana ya ce a duba riga ko a duba riga. A to ai saboda babba ne. To da haka za a iya riƙon shaida da ƙarina, a yi hukunci da ƙarina kamar yadda aka yi hukunci da ƙarina ana. To kuma dai magana wadda take ita ce ta ƙarshe wadda babu kamarta, ita ce Allah ya jarrabi annabi Yusufa da abin da ya jarrabe shi da shi, kuma yana gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa mun jarrabe ka kai ma da irin kwatankwacin wannan, ka yi haƙuri, ka ji irin tsarinmu, tsari ne irin namu. To gaba ɗaya kuma wannan saƙon kaga na annabi Muhammadu ne kenan. To da saƙon annabi Yusufan da shi kuma saƙon annabi Muhammadu da yake ciki, duk kuma kai saƙo ne zuwa gare ka kuma. Shi ne babban izina da za mu rufe da ita. Ta ina ya zama saƙo ne zuwa gare ka? Ta yanda cewa annabin Allah annabi Yusufa, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, kaji Allah yana ji ya ƙyale ya gani aka jefa shi a rijiya. Yana ji ya ƙyale ya gani aka sai da shi. Yana ji ya ƙyale ya gani aka mai da shi bawa. Yana ji ya ƙyale ya gani aka kai shi kurkuku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai dan an dan jarrabe ka da wani abu kaɗan kaga kai wani ne, ba za a iya jarrabe ka da wannan ba. Ƙarin ƙarewa kaf limaminsu shugaban annabawa da ake ba haƙuri da surar, kana kallon yanda aka dame shi, aka kore shi daga garinsa, aka takura masa, aka hana shi, aka hana shi, aka hana shi, amma duk gaba ɗaya wannan ba wanda Allah yake so a bayan ƙasa kamar sa, amma Allah ya bari aka yi haka. To yanzu kai ba za ka ɗauki waɗannan gunguma-gunguman ayoyin da wannan hujjojin ba ka ringa kallon kanka su zama madubi? Duk abin da ya sami ka ba ka ce to ai ni to ni waye ma, ai kaɗan ma kenan. Ya zama baka zama abin, bai zama abin kallo ba ko me ba zai zama wannan ba a gare ka. To kaga ashe sako ne babba a wannan suratu Yusuf, sako ce gare mu. Duk kaji abin da ya faru, kuma da wa ya faru, da suwa ya faru, waɗanda Allah ya fi so daga annabawansa ne, ga Annabi Yusuf ga annabi Muhammadu, su ne kawunan kissar. Shi wannan ana ba shi labari, shi kuma yana jin labarin yadda aka yi, shi ba kuma ana yi masa irin abin da aka yi ɗin. To kai kuma kana kallo, to kallon kawai za ka yi? Za ka ba da kanka kawai bori ya hau, Hausa ce amma fa ba wani bori. Ka miƙa wuya kawai, bawa ya zama alƙalami a wajen tafiyarsa zuwa ga Allah, sai yanda Allah ya yi da shi, duk yanda Allah ya yi da shi daidai ne. Baka da ɓacin rai, baka da komai, ka yadda da wannan, kuma Allah ya ga ka yadda da haka din. To wannan dai su ne ababen izina. Sai na ƙarshe wanda shi ya kamata ya zama na farko, maganar gida ga masu gida. Wani lokaci wasu abubuwa na faruwa a gida saboda rashin kular mai gida. Lallai abin da ya faru, Annabi Yusuf ya yi mafarki, ya zo ya gaya mahaifinsa, mahaifinsa sai ya kalli maslaha cewa wannan ni'ima ce, to kar ya bayyana ta. To haka kai ma idan da wata ni'ima, kar ƙoƙarin bayyana ta sai inda ya cancanta. Kuma bayyana ta ita take jawo abubuwa daban-daban. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata a kalla a wannan farkon lamarin na kisar shine cewa mai gida ɗin dai ya yi mura'ati a cikin ‘ya'yansa, ya ringa kallon abin da ‘ya'yansa suke ciki, kai ya bar haka bai san me suke ciki ba, domin yanayi yana gyarawa, yanayi yana gyarawa, shine mai kyau. Wani lokaci zaka ga a cikin 'ya'yan mutum ɗin wasu suna bin sa 100%, wasu kuma 70, wasu 80, wasu kuma babu ko gomawa. To ba kyala waɗanda ba sa bin za a yi ba, za ka gyara su da waɗanda suke bin. Za ka samu misali idan rikici ake yi da waɗannan da waɗannan, to wanda yake bin ka 100% ko yana da gaskiya ba shi rashin gaskiya, ai ka san zai bi ka 100%. To abin da ya kamata ka nuna masa inda ka yi yaƙi ne zai bi ka, to shi ya gyara wancan, domin zai in ya haƙura abin da ka ba shi haƙurin ba zai haƙura da wancan ba. To shi kuma wancan ai an maganinsa kenan da ya ƙi jin dama kuma baya jin maganar ka. An gane? Akwai mura'ati da ake yi na abubuwa, iyaye su ringa kallon abubuwa yanda ake yin su. Akwai yanda ake yi mutum kada ya bar gidansa kawai sakaka haka. Sannan kuma lallai ko masu aiki za ka ringa ɗauka, in kai namiji ne to ka ɗauki mata masu aiki, shi ya fi kyau ba maza ba. An gane? A to ai a gidanka yanzu ka zo ka ɗauki masu aiki, wasu ma ƙabilu ne kyawawa, ka sa shi a gidanka, shine mai dafa mata abinci, shine mai kaza, shine mai kaza. Ai ka haɗa fitina. Abin da ya faru cikin gidan Azizin Misira ai mun ji shi. To a lura da kyau, sai a ɗau mataki da kyau, sai kuma a yi addu'a. Allah ne mai karewa. To alhamdulillah. Liman sai a yi mana addu'a.